Muhimmin seti da ya kamata a ce ka yi wa website ɗinka ko kuma ka yi wa blog ɗinka, musamman idan kana buƙatar traffic ko kuma kana buƙatar Google AdSense su karɓe ka. Daga cikin dalilan da yake sa Google AdSense. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Yau bidiyon da zamu yi bidiyo ne akan setin muhimmin seti da ya kamata a ce ka yi wa website ɗinka ko kuma ka yi wa blog ɗinka, musamman idan kana buƙatar traffic ko kuma kana buƙatar Google AdSense su karɓe ka. Daga cikin dalilan da yake sa Google AdSense, wannan yana daga cikin dalilan da yake sa Google AdSense ba sa karɓan mutane. Dalili shine bayan ka cike ka'ida, ka yi content mai yawan gaske, ka yi komai, komai naka ne, ba plagiarism, ma'ana baka kwafo daga wani website ba, komai naka ne, kuma ka tura sun mayar ma, ka tura sun mayar ma, kuma ba su ce ma ga gyaran ba. To mafi yawan matsalar shine daga cikin nan baka yi wannan setting ɗin ba ne. Idan kai wannan setting ɗin, ma'ana yawanci abin da yake faruwa, idan ka tura Google AdSense ga komai ga komai, content ɗinka lafiya lau, ka gama komai, so amma idan ka tura musu sai su ce maka "Your site is not indexed by Google", ko kuma site ɗinka wani lokacin ma ba za su ma magana ba, kawai sai dai su ce maka "You need to fix some issues." So abin da yake faruwa, misali, bari mu bada misali kamar haka. Yanzu misali ga wani website nan. Yanzu wannan website ɗin da muke gani, gashi nan website ne, gashi nan domain ɗinsa gyaranjiki.com. Wannan gyaranjiki.com ɗin gashi nan wani website ne wanda ba shi da me, ba shi da, bari mu gani, bari mu yi searching a Google ku gani. So da haka bari mu yi searching gyaran jiki, mu rubuta gyaranjiki.com. Mun rubuta gyaranjiki.com, amma bari mu gani zai kawo mana website ɗin ko ba zai kawo mana shi ba. Mun gan shi nan, duk Facebook ne wannan, har yanzu bai kawo ba. Shi nan wannan ma har yanzu bai kawo ba, har yanzu gashi nan duk ƙasan nan babu shi. Me yasa? Ya kamata a ce tunda gyaran jiki muka sa, kuma sunan website ɗin namu gashi nan, sunan website ɗin me? Gyaranjiki.com, gashi nan gyaranjiki.com. Ya kamata gashi nan gyaranjiki.com, ya kamata a ce muna searching gyaran jiki a nan ya kawo mana shi. So abin da yake faruwa yawanci Google idan ka tura website ɗinka, kana sa, in dai baka sa actual full website ɗin ba, URL ɗin ba. Yanzu da zan sa gyaran jiki, www.gyaranjiki.com zai kawo. Kana sa www.gyaranjiki.com zai kawo wannan website ɗin, amma ka sa gyaran jiki kawai haka ba zai kawo. Me yasa? Is not indexed by Google. Website ɗin naka, ma'ana Google ba su san da shi ba. Idan Google suka san da website ɗinka, za su ce maka "URL is on Google", ma'ana Google sun san da shi. So me yake kawo wannan? Ya za a yi ka je ka saita website ɗinka, ka sa URL ɗinka ko kuma ka sa duk wani page ɗin da kake so Google su gan shi, su san da shi, ko kuma ya sa ka samu ranking a Google? Ma'ana ranking shine kamar yadda muka yi searching a nan, kaga muna sa gyaran jiki a nan, sai ka mana wani website, gashi nan application ne ma, ga wani application. To ga wani website ne shi ma, ga wani website. To wayannan duk ranking ne, Google sun san da su, shi yasa suka kawo mana su a sama. So da haka idan Google suka tashi review, Google AdSense suka tashi review website ɗinka, idan suka yi suna sa kawai sunan website ɗin, idan bai kawo ba. So wannan ma yana daga cikin dalilin da yasa ba sa karɓan website ɗin mutane. So da haka abin da zamu fara a nan shine ka je ka shiga cikin blog ɗinka. Misali, ka shiga cikin blog ɗinka, ka zo settings, za ka zo settings. In ka zo settings, za ka ga Google Search Console, ko kuma zan ajiye link a ƙasan wannan bidiyo wanda zai baka dama ka yi, za mu yi cikakken bayani akan shi kansa Google Search Console ɗin a ƙasan wannan bidiyo. Sannan akwai link zan ajiye inda zai kai ka direct shi wannan guri da za mu je mu shiga na Google Search Console ɗin. Saboda idan kai searching a Google, la'alla bai zama lallai ka iya samun shi actual shi wannan Google Search Console ɗin da muke nema ba. So da haka gashi nan a wannan blog ɗinka, kana danna shi zai kama fuska kamar haka. Zai ce ma, zai baka fuska ka yi zaɓi, ka zaɓi email ɗin da kake so ka seta da shi, ko kuma email ɗin blog ɗinka. Idan babu email ɗin blog ɗinka nan, sai ka danna use another email, sai ka ƙara sa shi, sai ka yi amfani da. Kana danna zai kama fuska kamar haka. Kana sa email ɗinka zai kama fuska kamar haka. Kana sawa, abin da za ka fara a nan shi ne sai ka danna start now. Kana danna start now, kai idan baka taɓa sa me ba, baka taɓa sa a baka taɓa sa, baka taɓa adding, baka taɓa irin wannan setting ɗin ba, zai kama fuska ba kamar haka. Idan kuma ka taɓa irin wannan setting ɗin, abin da zai kama fuska kamar haka.
So ka kaddara baka taɓa setting ba. Idan ka taɓa setting, kana danna, kana danna, kana danna start now, abin da zai kama shine fuska kamar haka. In ka taɓa yi, in baka taɓa yi ba kuma zai kama fuska kamar haka. So abin da zaka fara yi a nan gurin, sai ka zo ka sa me, sai ka sa misali, sai mu je mu wuce, bari mu ɗauko sunan website ɗinmu, bari mu ɗauko shi. Bari mu ɗauko shi. Yawwa, sai ka zo ka zuba website ɗinka a nan, URL ɗinka gashi nan complete, complete za ka zuba a nan, sai ka ce continue. So kamar yadda muke gani, kun ga muna sawa suka ce ownership auto verify, gashi nan, sai mu danna. Muna danna zai kawo fuska kamar haka. So abin da za ka fara yi kenan, kana sawa kai ma automatic zai kawo maka fuska kamar haka, kana sa URL ɗinka. Idan kuma ka taɓa adding, to in ya kama fuska kamar haka, abin da za ka fara yi a nan, sai ka zo ka danna wani alamar kibiya ta nan gefen. In ka taɓa adding website, kana son kuma ka adding wani, ma'ana kana son ka ƙara wani a cikin shi, kana son ka ƙara wani website ɗin naka a cikin Search Console ɗinka, kawai abin da za ka fara yi a nan shine sai ka zo nan, sai ka danna add property. In ka danna add property, zai kawo maka wannan fuskar da za ka yi adding. So da haka abin da za ka yi a nan bayan ka yi adding, to ya za ka yi testing shi kan san cewa wannan ɗinka yana nan? So kawai sai ka zo nan, sai ka zo URL inspection, wannan URL, sai ka danna wannan alamar, gashi nan URL in inspection, gashi nan. In ka danna ta, kana danna ta, za ta kama fuska kamar haka. Nan gurin zai ce ka sa sunan URL ɗinka, ma'ana ka sa sunan website ɗinka, sai ka sa www kaza. Misali bari mu sa wannan shine website ɗinmu. Kana sa, sai ka danna enter. Kun ga? So abin da zai fara kama cewa URL is not on Google. Kai abin da wanda baka taɓa yin haka ba zai ce maka URL is not on Google. Idan kuma ka taɓa yi, abin da zai kama ce ma zai URL is on Google, kamar yanzu wannan. Kun ga kamar yadda ya nuna mana wannan, so mun taɓa yi setting. To kai in baka taɓa yi ba, zai kawo maka wannan fuskar. To yana kama wannan fuskar, sai ka danna gashi nan request indexing, sai ka danna request indexing. Kana danna request indexing, sai ka jira shi bayan kwanaki kaɗan zuwa sati ɗaya, wani lokacin ma kwana 2, 3, 4 zuwa sati ɗaya. In ka zo ka duba inspection, ka sake sa wannan URL ɗin naka, kana dannawa menene? Kana dannawa shikenan, zaka ga ya nuna ma wannan good ɗin, yana nuna ma wannan good ɗin naka. To shikenan, sai ka jira site ɗinka ya zama rank on Google. So da haka kana sa Hausa 24, yanzu in ka je kai search na Hausa 24, misali kana sa Hausa 24, da ke Hausa 24 suna da yawa, misali ka sa hausa24.net, misali rubuta Hausa, okay, misali in ka zo Google kai search na Hausa 24, kana searching Hausa 24, gashi nan ya kawo maka, ya kawo mu, mu ne a first a nan, gashi nan hausa24.net. Kana shiga zai kai ka website ɗin hausa24.net. Me yasa? Saboda automatic URL is on Google. Amma wancan kuma URL is not on Google. To in ya ce ma URL is not on Google, sai ka danna wannan request ɗin, request indexing. So da haka bayan kwana 2 ka yi requesting Google su ɗauki wannan URL ɗin naka su ɗaura ma shi. So da haka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, danna alamar like, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Da haka a bidiyon mu na gaba kuma za mu yi bayani akan site map, shi kuma ya ake yin setting site map da kuma amfaninsa. Da haka a nan nake cewa ka daure ka yi wannan bidiyo alamar like, ka danna mar alamar like. Da haka a nan nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a bidiyo na gaba.